Kun san cewa Donald Trump ya ba da umarni a kai hari ƙasan Iran 14 ga watan Januwari na wannan shekaran, amma sai suka fasa? Kun san dalilin da ƙasan Amerika suka fasa kai hari ƙasan Iran? Dalilin shine a ranan kuma ƙasan Iran ta rufe sararin samaniyanta gaba ɗaya, ba safaran jirage, kowane jirgi ba zai wuce ba. Daga nan ƙasan Amerika suka gano cewa Iran suna da masaniyan akan duk wani movement nasu, duk wani al'amuransu da yake faruwa a Gabas ta Tsakiya, duk wani shirye-shiryen da suke a Gabas ta Tsakiya, duk wani abubuwan da suke a Gabas ta Tsakiya, Iran ta sani, tana bibiyan su. Tun daga haka da suka gano, sai suka fasa kai wannan harin, cewa Iran ta gano cewa duk wani movement nasu na air defense system, na ƙoƙarin kai hari, duk komai da komai, shirinsu gaba ɗaya sun samu labari. Kun san yadda suka samu labari? Sun samu labari ne ta satellite nasu wanda suka harba sama jannati, kumbotson sama jannati, shine ya nuna musu cewa akwai wani movement, videos ya nuna musu cewa akwai wani movement da yake faruwa, cewa za a kai musu hari. Su kuma sai suka zama in alert, suka zama very ready. Sannan kuma idan kuka iya tunawa, ranar da aka kai hari na shekaran da ya gabata, 12 ga watan shida ko 13 ga watan shida, inda aka kai hari a ƙasan Iran har ya kai sanadiyan kashe intelligent nuclear scientist, wato masana a ɓangaren nuclear scientist, da kuma general na soja guda biyu, wanda ya sanadiyan kashe mutane huɗu manya-manya a ƙasan. Idan kuka iya tunawa, ƙasan Iran tana amfani da Western Global Positioning Services, that is Google, tana amfani da Google. So Google is being owned and controlled by Westerners, wato Google gaba ɗaya America ne suke controlling ɗin Google gaba ɗaya, Global Positioning Service. So duk inda ka je, duk inda kake, yana nunawa. So shi yasa ma suka yi amfani da wannan Google ɗin suka kai hari har suka kashe manya-manyan ƙasan Iran, wanda ya tada hankali wa ƙasan Iran. Yanzu kuma ƙasan Iran sun yi switching, sun daina amfani da Global Positioning Service, sun koma suna amfani da Beidou. Beidou kuma na ƙasan China ne, is more secure, ba za ka iya tracking ɗin shi ba, ba za ka iya gane inda mutum yake ba. Ko kuma manya-manyan mutane sun koma suna amfani da white sim a ƙasan Iran. Wato white sim shine wani sim ne wanda ba za ka iya tracking ɗin inda mutum yake ba, inda yake ko a ina ba za ka iya tracking ɗin shi ba. So they find it elusive, yana da wahala ƙasan America ko Western country, ƙasashen yamma, su yi tracking ɗin muhimmin manyan mutane a ƙasan Iran. A wannan karon ƙasan Iran ta shirin da bata taɓa wannan shirin ba a tarihinta na faɗa, cewa ta yi shirin da bata taɓa shiri ba. Wannan yana ɗaya daga cikin da ƙasan Iran ta yi warning ɗin ƙasashen Larabawa cewa duk wani ƙasa, ta yi warning ɗin ƙasashen Larabawa, duk wani ƙasar Larabawa za ta ɗauke ta a matsayin abokanan gaba, saboda duk wani ƙasashen Larabawa da ta ba da sansanin sojanta aka yi amfani da shi wurin kai hari, to ita kuma za ta kalli wannan ƙasan a matsayin ƙasa abokanan gabansu. Don haka sun ja gargaɗin ƙasashen Larabawa. Wannan karon ƙasashen Larabawa sun yi abun a zo a gani, sun yi abun a zo a yaba, sun ƙi yadda ƙasan Amerika gaba ɗaya su yi amfani da sansanin sojansu. Yana ɗaya daga cikin dalilin da ya sa shi Donald Trump ya turo Abraham Lincoln Carrier, wanda idan kuka tuna wani jirgi ne wanda ya fi kowane jirgi, jirgin yaƙi ne na ruwa wanda ya fi kowane jirgi girma, wanda ƙasan Amerika ne suke irin shi, suna irin wannan jirgin Abraham Lincoln. Shi yanzu yake zuwa wanda ake Arabian Gulf, wato Oman Arabian Gulf, shi yana tahowa through Iranian Sea yana tahowa, wanda yanzu su ma ƙasan Iran ɗin suna za su yi atisaye 1 ga watan biyu na wannan shekaran, 1 ga watan biyu da 2 ga watan ɗaya na wannan shekarar za su yi atisaye a wannan kogi ɗin, wanda Amerika take so ta yi amfani da wannan kogin wurin kai hari ƙasan Iran. Sai dai ko Iran ɗin sun shirya tsaf, duk wani movement na ƙasan Amerika, air that is sansanin sojansu, duk wani sansanin sojansu guda 17 wanda yake wannan yankin, ƙasan Iran ta yi marking ɗin shi. Tana amfani da drone surveillance, wato wani drone ne wanda yake tafiya yana leƙen asiri duk abubuwan da yake a wannan yankin, kuma yana ba su cikakken labarin abin da yake faruwa a wannan yankin. Kar ku manta ba ku yi following ɗina ba a Facebook. Allah sa mu dace.